أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau muna son mu yi bayani dangane da amfanin wato kanamfari, kurnafal kenan da Larabci, wanda ake kira cloves da Turanci. Kuma za mu yi bayani ne dangane da amfaninsa ga lafiyan ɗan adam da kuma amfaninsa musamman ga ma'aurata, wato wajen ƙara ƙarfin kuzari ga mata da miji. Yana da muhimmanci mu sani kanamfari, ko mu ce cloves ko kurnafal da Larabci, ‘ya'yan shi yana da matuƙan amfani domin yana da nutrients waɗanda suke da matuƙan amfani ga lafiyan ɗan adam. Yana da fiber, yana da minerals, sannan kuma yana da vitamins waɗanda suna taimaka ma lafiyan ɗan adam. Don haka ne ma shi cloves, ko in ce kanamfari, yana da antioxidant da yawa, yana da sinadarin antioxidant da yawa wanda yake da amfani ga lafiya. Don haka shi wannan kanamfari yana taimaka ma lafiyan hanta, sannan yana kare mutum daga kamuwa da ciwon kansa, sannan yana daidaita suga a cikin jini, wato yana iya hana kamuwa da ciwon suga, kuma yana taimaka ma masu cutan suga. Har wa yau daga cikin fa'idojinsa ga lafiya, yana taimaka ma wato masu ulcer ciki, wato ciwon ulcer da yake na ciki, yana taimakawa gaya. Wannan kenan a taƙaice dangane da amfanin cloves, ko mu ce kanamfari, ga lafiya. Yanzu wani irin fa'ida ne kanamfari yake ga ma'aurata? Domin samun cikakken bayani dangane da wannan, ku biyo mu. Amma kafin nan, idan ba ku danna mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana like, ku yi sharing wannan bidiyo group group na WhatsApp da Facebook saboda wasu su gani su amfana. Ga ma'aurata, wato mata da miji, kanamfari yana da matuƙan amfani. Daga cikin amfaninsa shine yana da sinadarin da yake ƙarfafawa tare da ƙara sha'awa ga namiji ko mace. Ma'ana, idan na mace ko namiji suna shan shayi na kanamfari, suna dafa kanamfari suna sha, zai taimaka ya tada musu sha'awa, sannan zai ƙarfafa musu both, wato namijin da matan duka za su riƙa samun isasshen sha'awa da gamsuwa. Har wa yau kanamfari yana ƙara orgasms ga namiji da na mace. So da yawa za ka ga na mace tana rasa wannan orgasms ɗin ko namiji yana rasawa, idan tana shan kanamfari yana taimakawa. Har wa yau yana ƙara ruwan maniyyi ga namiji, sannan yana ƙara masa kuzari. Kanamfari an yi amanna, bincike ya tabbatar da yana ƙara ƙarfin mazakuta. Mazaje da suke fama da raunin mazakuta, bai miƙewa sosai, yana da rauni, yana taimaka musu. Sannan yana magance matsalar saurin kawowa ga maza. Har wa yau daga cikin fa'idansa yana maganin bushewan gaba, bushewan farji ga mata. So da yawa za ka ga mata gaba ɗaya sai sun sha wahala kafin su samu sha'awa, sai sun sha wahala kafin su kai ga samun biyan buƙata. To idan ana shan shayi na kanamfari yana taimakawa magance wannan matsala. Haka waɗanda suke fama da matsalar infertility, wato ƙila suna da matsalar rashin haihuwa ko ƙarancin ruwan maniyyi da sauransu, idan suna amfani da kanamfari yana taimakawa ya magance wannan matsala. Kamar yadda muka kawo, yana ƙarfafa sha'awa, yana magance matsalar bushewan farji da ɗaukewan sha'awa ga maza da mata.
Sannan yana magance ma maza saurin kawowa, wato maza da suke fama da matsalar saurin kawowa, in suna shan kanamfari, shayin kanamfari, da izinin Allah zai magance wannan matsala. Haka mata ma masu saurin kawowa ko kuma samun, wato sukan wahala kafin su samu ni'ima a jikinsu, in suna shan kanamfari yana magance wannan. Sannan wayanda suke fama da stress da damuwa, ko saboda yanayin aikinsu ko kasuwancinsu, don haka ba su da lokacin jin, wato samun sexual drives. To idan suna shan kanamfari, shayin kanamfari a koda yaushe, ya zama kullum suna sha da safe da yamma, yana taimakawa ya magance wannan matsalar stress, yana sa ƙarfi ko yana taimaka ma mutum physically da mentally, wato zai samu ƙarfi physically ɗin shi da mentally ɗin shi, wato zai riƙa samun ƙarfi a ƙwaƙwalwansa da a jikinsa ma, zai riƙa jin nishaɗi da kuzari. Don haka wato shi wannan kurnafal da Larabci wanda muke ce mai kanamfari da Hausa, cloves da Turanci, yana da matuƙan amfani sosan gaske ga lafiyan ɗan adam, kuma yana da amfani ɓangaren wato ga ma'aurata waɗanda suke fama da matsaloli da ya shafi zamantakewa na aure. A nan za mu sa aya. Kar a manta, wanda yake buƙatan mana tambaya akan abin da muka yi magana a kai, ƙarfe 9 ne na safe zuwa 4 na yamma. Har wa yau za ka iya odan magungunan mu duk inda kake, za mu tura maka. A nan za mu sa aya, muna masu cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.